Yanzu hadisin da zaka ce a ci abinci da hannun dama, a ci gabanka kuma kai bismillah, wane ne ya faɗa?
Na yaro ne.
Yaro ne. Hadisin da muke yi, malamai suke yawan ishara zuwa gare shi, ihfazillah ya faska, ba yaro ba ne, ya gulam.
Haka ne.
Saboda haka yana mutum da su, kuma ya ishe mu mutum da shi. Duk ƙanƙantar shekarun matarka, ba na jin a yanzu za ka samu wanda tazarar shekarunsu ya kai tazarar shekarun ma'aiki da Nana Faɗina na Aisha. Amma dukkanmu mun ga yadda ya mu'amalance ta da yadda kuma mu'amalantar ta amfanar da Nana Aisha, ta amfanar da al'ummar Sayyidina Rasulullahi har zuwa a naɗa ƙasa. Yadda ta samu nutsuwar da ta kiyaye ayyukansa, ta ruwaito hadisansa, wanda a ciki akwai masu manyan shekaru a matan nasa wanda ba su shahara da abin da ta shahara ba. Saboda haka ƙarancin shekaru da wani abu na gajeren tunani da kake zargin iyalinka da shi, kada ya maka katanga ga barin tattaunawa da su. Tabbataccen abu, Nana Aisha har tana da aure tana yin wasa, tana yin wasa ta zana doki, ma yake ce wani doki da fuka-fuki. Ta ce to ba ka ce da sanda za a kai ka Isra'i mai tashi ba ne? To duk irin wa'innan abubuwan. So kada kai underrating, kada kai underrating, kada ka raina su. Wallahi akwai behind the scene. Suna tattaunawa a kanka, suna tattaunawa a kan mu'amalarka, kuma suna da nasu tunanin. Da yawa muna tauye iyalanmu su kasa tafiya saboda gajeren tunaninmu, sai sanda ba ma nan. Shi yasa wata yarinya in ta fitsare bayan mutuwar mahaifinta, za ki mamakin 'yar gidan wane ta yi. Da ƙwaƙwalwar da tunanin takure ta aka yi. Matarka da kake kallo za ta iya abubuwa da yawa, wallahi chance ne ba ta samu ba. Yanzu wannan program ɗin da muke, a cikin masu sauraro akwai wanda zai iya miliyan ɗinsa.
Sosai.
Amma ba media bai samu yayi ba. To haka ita ma matarka, kakka raina ta. Akwai ɓangaren da tana nan ita kuma a nan ta yi specializing. A nan gurin in ka kasa amfani da abu, kada ka zaton bai da amfani da amfaninsa.